Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga wanda suka yi mining na Over Protocol, ko na ce Over Wallet. Kamar yadda kowa ya sani, an yi reaching time da suka bayar na quiz, kuma sun ce a yau on 13 March za su yi update na app ɗinsu. To sun yi update, sai kowa ya je ya yi update a kan shi. Yadda ake wannan update ɗin, za ka shiga cikin Play Store ne kamar haka yadda kuke ganin nan. Ni na riga na yi update ɗin, gashi nan. Za ku shiga searching, za ku rubuta Over Protocol kamar yadda na rubuta a nan haka. Kana rubuta ka yi searching. To ni na riga na yi update ɗin, gashi nan. Kawai open za ka danna bayan ka gama installing ɗin update ɗin, sai kawai ka danna update open. To har na buɗe ma, gashi nan dai kamar yadda kuke gani nan, shine na fara bidiyon. Za ku ga sun ce "Point and friend card smoothly transferred. Become an early contribution to Over Wallet, help us improve experience." To wannan dai kawai abin da za ka yi, za ka taɓa get started nan. Gashi nan kawai. To nan wajen email ɗin da ka yi buɗe da shi, shi za ka saka a nan. To zan saka email ɗina yanzu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na saka email ɗina. Yanzu zan shiga cikin email ɗin. Idan na shiga, za su tura min message ta ciki wannan OTP, ko na ce confirmation code mail ai link, wanda zan confirming cewa eh, ni ɗin ne, kamar da yadda ake yin register daga farko. To amma wannan da yake dai na riga na yi shine, gashi nan na shiga kamar yadda kuke gani. To yauwa, gashi nan ya shigo, shine wannan. Bari na shiga. Kamar yadda kuke gani na shiga, gashi nan suka ce min go to mail verification. To sai na taɓa shi. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, na shiga cikin link ɗin, ga inda ya kawo ni nan, suka ce "Press button to verify." To sai na taɓa verify now ɗin nan. To sai na ƙara jira na ga abin da hali zai yi. Yauwa, gashi nan bayan na saka, suka ce na taɓa wajen "I am not a robot" ɗin nan. To zan taɓa kamar da yadda kusan kowa san inda yake. Wani zai baka ka yi zaɓi, wani kuma zai baka zai wuce direct. To gashi nan suka ce mun na zaɓa wannan. Gashi nan sai na taɓa verify ɗin nan. Suka ce mun na zaɓa select image with box. Kawai zan danna verify. Yauwa, gashi nan yanzu ya verify ɗina successful. Kawai sai na ɗan jira kaɗan. To gashi nan sun ce verification fail, ban san me yasa ba. To idan yayi ma, bari na refresh mu gani. Ok, saboda abin ya ɗan bani wannan wahala matsala, shine yanzu ya saka mun nan wajen ya time ɗin da suka bayar na yi a cikin wannan time ɗin ya gama. Yanzu zan ƙara yin wani sabon try. Gashi nan. Nan kamar yadda kuke gani, na ƙara shiga, the same thing abin da na yi. Wancan abin da ya sa ya fail, time ɗin da suka bani ɗazun, idan kun lura na ɗan skipping bidiyon, abin network ɗin ya ɗan bani matsala ne. To yanzu gashi nan kun ga na yi, Allah ya sa mun ma bai yi ban wahala kamar ɗazu ba. Suka ce na zaɓa wannan mai traffic light. Ga su nan, wayannan su ne. Sai na danna verify ɗin nan mu gani. Yauwa, gashi nan. Masu traffic light again. Gasu nan yanzu kun ga ya verify a nan na I'm not a robot. Gashi nan kun ga email verify successful, sai suka ce na go back. To bari na shiga cikin app ɗina na wannan ɗin kawai. Gashi nan kun gani, verification successful. To zan saka wani wannan passcode, nambobi guda huɗu da suka ce, yanzu zan saka su.
Yauwa, na saka shi kamar yadda kuke gani. Sai wannan sunan da na saka, idan ka ga dama za ka canja, in ka ga dama za ka bar shi. Idan ina son canja, zan taɓa haka sai na rubuta abin da nake so. Idan kuma ina so na bar shi, sai na bar shi kawai. Sai na danna confirm ɗin nan. Wannan shine sunan da na buɗe da shi, Umar Top TV. Sai na danna confirm ɗin nan. Idan na danna, sai na ɗan jira. Yauwa, gashi nan ya buɗe successful. Yanzu a nan recover key za ka saka kuma recover key, wato kaman password, kaman yadda a voice ɗin da na yi a group ɗina na yi bayani a kan shi, nambobi guda takwas, minimum characters guda takwas. Za ka saka letters, numbers da kuma symbol, wanda wannan kowa ya sani. Misali za ka saka sunanka. Misali idan zan saka nawa, zan iya saka Umar a nan haka, sai na ɗan saka letters kenan, numbers. Misali sai na saka 1, sai ko 2, sai symbol misali zan saka at, gashi nan kuma suna so ya kai guda takwas. To yanzu kuma me da zan iya yi haka? Kun ga ya kai. To zan danna next, zan ƙara confirming. To ni ba da wannan zan yi amfani ba, na yi amfani, na yi hakan ne domin na ba da misali. Bari na saka nawa. Yau kamar yanzu yadda kuka gani suka ce "Ensure you remember your recovery key." Na tabbatar zan iya tuna recovery key ɗina. Ga dai wannan zaka karanta. Idan ka manta wannan abun, kamar yadda na faɗa a voice ɗina, ka yi wannan ɗin shi, ka ajiye shi in a very safe place, saboda in ka manta da wannan, to daidai yake da ka manta da asset ɗinka gabaki ɗaya. To ka rubuta ka ajiye shi saboda tsaro. To gashi nan kun ga wannan kuma private key that key sub wannan sole mean importing my, gashi nan kaman wannan abun me za a ce, mnemonic ne za a ce ko me. To shine dai kaman passphrase da shi za ka yi amfani. To kawai zan taɓa, sai na ce gashi nan ma sun ce min nan "Save to Google". To sai na saka. Gashi nan wajen zan saka username, suka ce min is required. To zan saka kaman nawa Umar Top TV. Bari na rubuta Umar Top TV, sai kawai na yi save. Amma wannan ne da za su min saving ɗin shi, Google da za su min saving ɗin shi. To bayan ka yi saving a Google, yana da kyau ka ƙara rubuta. Gashi nan nan wajen yayi. Idan har ka ga hakan ya maka, za ka iya yin back gabaki ɗaya ka fita app ɗin, sai ka ƙara shiga Over Wallet. Yauwa, gashi nan sai na ƙara shiga na ga abin da zai yi. Yauwa, yanzu zan saka passphrase wannan. Yauwa, gashi nan idan ka saka passcode, za ka saka wannan recovery wannan ɗin nan, recovery key ɗin. To gashi nan na saka, sorry, na saka kuma na ga ya dawo baya. Ina ga sun fi so na rubuta. Kun ga abin da yake saka mun a nan wajen. Na buɗe, na yi, na saka passphrase ɗina, baya wucewa. Suka ce mun wai "Over wallet is overloaded." Yanzu mutane sun yawa, "Try again later." Na bari sai an jima na yi. Kamar yadda kuke gani, mutane yanzu sun yawa, amma abu ne mai sauƙi kawai idan ka shiga. Bari na nuna muku abin da zai saka a ciki, domin akwai wanda ya nuna min kawai claiming za ku yi, shi kenan ka gama duk wani abu da za ka yi. Wannan dai process ɗin da na yi, na yi duk yadda za a yi, amma bari na nuna muku yadda za ku gani cikin. Yauwa, kamar yadda kuke ganin wannan, gashi nan wannan gift card, a gift has arrived. To nan zaka claiming wannan, wannan ma zaka claiming wannan. Nan in ka ga send zaka yi. Ga wannan asset ɗin zaka taɓa, a nan zaka ga point ɗinka over point wanda ka tara. Idan zaka yi staking, dama akwai staking da suka yi bayani za a yi. Ga wajen staking, ga history, sauran abubuwan da duk za ku gani. Idan kuma mun ga da buƙatan za mu ƙara yin wani bidiyon, insha Allahu za mu ƙara yin bidiyo a kai domin duk wani abu wanda zai kasance ko da mun ga wani sabon abu. Wannan dai shine na zo ƙarshen wannan bidiyon. Kar a manta da subscribe, like and share. Na gode.